Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babban malamin ɗariƙa Sheikh Usman Kusfa ya rasu. Haƙiƙa alƙawarin Allah wani alƙawari ne tabbatacce wanda baya taɓa canjawa ko kuma ya saɓa. In dai Allah ya alƙawari akan wani abu, to wannan abun kawai ka ɗauke shi ma ya riga ya faru. Kamar da yadda alƙawarin Allah ne cewa kowane mai rai, ɗan adam ne, aljani ne, mala'ika ne, a'a tsuntsaye ne, dabbobi ne da dai sauransu. Kowa wataran sirrin da ke jikinsa ya rabu da gangar jikinsa. Babban malamin ɗariƙa ɗan garin Zaria da ke jihar Kaduna, wato Sheikh Usman Kusfa Zaria, wanda ake kiransa Rigi-Rigi, sannan kuma ana masa laƙabi da Sheikh Attalili Attagazuti, wanda a halin yanzu dai tuni Sheikh ya rabu da wannan duniyar ya koma ga mahaliccinsa.
Wannan shine wurin jana'iza na Maulanmu Sheikh Malam Rigi-Rigi Zaria. Waliyin Allah. Waliyin Allah.
Kamar da yadda kuka gani, dandazon jama'a sun taru ba masaka tsinke a gurin wannan jana'iza ta Sheikh Usman Kusfa, wato Rigi-Rigi, ko kuma a ce Sheikh Attalili Attagazuti, wanda jama'a masu sauraron karatun malam su suka sa masa wannan suna na Sheikh Attalili Attagazuti tun daga lokacin da ya gabatar da wani karatu, wanda a karatun yake jero sunayen wasu manyan malamai ko kuma manyan shehunnai a ɗariƙa. Daga cikin shehunnan ne ya faɗi sunan wani mai suna Sheikh Attalili Attagazuti. Tun daga nan ne kuma wannan suna ya shiga gari lungu da saƙo, kowa ke ta faɗa, har ta kai shi kanshi malam ɗin ma wasu na kiransa da wannan suna. Haƙiƙa 'yan ɗariƙa ba iya na jihar Kaduna ko Najeriya ba, na duk duniya ma baki ɗaya sun ji wannan mutuwa ta Sheikh Usman Kusfa. Sai dai amma wani ɗan ɗariƙa wanda ake kiransa 'yan haƙiƙa ya aika saƙon ta'aziyarsa zuwa ga iyalan mamacin. Sai dai kalaman da ɗan ɗariƙar ya faɗa a lokacin da yake aika saƙon ta'aziyar tasa sun janyo gagarumin cece-kuce a tsakanin mutane, domin wasu na ganin kalaman nasa sun yi kama da tsantsan rashin hankali da kuma baƙin jahilci. Bari dai ku ji saƙon ta'aziyyar daga bakin wannan ɗan ɗariƙa.
Inna barhamo inna inyes, inna barhamo inna inyes, inna barhamo inna inyes. Maulanmu Shehu Usman Kusfa, ku jaddada ma kanku rahama. Muna godiya, mun tuba, mun tuba, an tuba da wannan aiki, an tuba da wannan aiki. A madadin masoya Shehu gaba ɗaya muna yi wa iyalan Shehu Usman Kusfa ta'aziyya, su jaddada ma kansu rahama. Mun tuba, mun tuba da wannan aiki, mun tuba da wannan aiki, duk da dai mun san ba mutuwa suka yi ba. Mun tuba. Shehu kenan. Baban su Shehu Tijjani Addaurajal Haji da su waye waye duk.
Marigayi Sheikh Rigi-Rigi ya kasance ya yi doguwar rashin lafiya kafin rasuwarsa, amma a tsaye ya rashin lafiyar bai kwanta ba, sai gab da lokacin rasuwarsa sannan ya kwanta rashin lafiyar, wanda daga wannan kwantawa ne kuma ta 'yan kwanaki malam bai tashi ba, rai ya halinsa, kamar yadda ɗaya daga cikin matansa wato Malama Rahmatullahi ta tabbatar. Rahotanni sun ce Sheikh Usman Kusfa ya rasu yana da shekaru 57 a duniya, inda ya rasu ya bar mata huɗu da 'ya'ya ɗai-ɗai-ɗai har 'ya'ya 37. Yanzu dai ga kaɗan daga irin karatuttukan malam wanda ya yi a lokacin rayuwarsa.
Kana shiga Tijjaniya a ranar za a sa mala'iku su rubuta ka, za ka shiga aljanna ba maganar hisabi ba iqabi, ba kai kaɗai ba, matanka ko nawa ka aura, huɗu misali a ka sake su, huɗu ka saka, huɗu ka saka misali, in dai matanka ne ka taɓa auren su duka za su ji aljanna. Iyayenka, uwa uba, babanka da dangin shi, mahaifiyanka da danginta, kuma aljanna ba hisabi ba iqabi. Su wancan gidan surukanka su ma har da su za su shiga aljanna ba hisabi ba iqabi. To kai ka karɓa kuma ko da su ba sa yi, in dai ba sa zagin Shehu Tijjani radiyallahu. Ka kusan ƙuriyar mutum in ji lalace da ce na cewa nafsi nafsi, to kaga ce da kai da familinku kana cikin amana, kana cikin aminci. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun.
Allazina amanu kanu yattaqun. In kai godin ka misali ka zama waliyi ne, to Shehu Tijjani ce radiyallahu anhu, fa billahi allazi la ilaha illa huwa law ra'at akabir al aqdabi ma li ashabina labakau wa yaquluna ya rabbana ma adaitana shay'an. Ba maganan wali ake ba. Shehu Tijjani sai da ya rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa. Kai dan Tijjani, abin da aka baka da manyan kudubai na baya da suka wuce za su ga abin da aka baka, da sun ta kuka suna cewa mu ba ba mu komai ba. Dan ƙari kamar yadda al'umman baya ba a ba su abin ba, annaba su gaba ɗaya ba a ba su abin da gaba annabin mu ba sallallahu alaihi wasallama, haka shi ma aliyai gaba ɗaya waliyan al'ummatan baya ba a ba su abin da gaba shehun mu ba, Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Kaga kana neman aljanna, kana cikin Tijjaniya. Kana neman wani wilaya, an ce ma kana ma daga cikin manyan kudubai ne ma. Ko kana so ka zama wani babban shehi ne, ce Shehu Tijjani ce annabi ya ce mun ya Ahmad Tijjani, qul li ashabika la yuzi ba'dhum ba'dan fa innahu yuzini ma yuzihim ashabuka ashabi, ashabuka ashabi, ashabuka ashabi. Ya subhanallah, al ilmu indallah. To ina zaka je, me kuma zaka nema? Shi da ce annabi ya ce mun jama'a na su ne sahabbai na, sun sahabban na ƙarshen zamani. Dama Qur'ani ta yi bayani, Allah ya ce a Qur'ani sahabban annabi kaman kashi biyu ne, akwai farko na zamanin shi, akwai kuma na ƙarshe kuma a can ƙarshen zamani. Cikin zawaka ce sallatun min al-awwalina wa sallatun min al-akhirina. Sallatun min al-awwalina, to sabon farko kenan na jama'a annabi, na sahabbai wanda suka rayu da shi. Cikin wasu sallatun akwai kuma wasu sulusan ƙarshe na al-akhirin, suna sa ƙarshen zamani, su ma sabon annabi ne. Na shi da ce sirrin lahirin ashabina. A gashi wata mun kana wata makami ne, to an hutar da kai ki dariƙa kawai dan Allah kawai. Kana neman aljanna, an maka lamunanta da kai da duk danginka. Kana neman mukami, an baka mukami, an baka abin da ba da bai ba, amma kai ka layin sahabbai na annabi. Nace ko da kai ka zo a ƙarshen sahabban misali, ko kai ne na miliyan 100,000 na ƙarshe, yaya ba layin sahabbai ko a ce an kai ka ne kana cikin aljanna, ko kai ne na ƙarshen shiga, ba dai ka more ba. A cikin aljanna nan mun kai ne na ƙarshen shiga, ba dai za a shigan ba, a bi layi, inda layi na matsa za mu shiga kenan. A ci gaba da shi Ahmad bin Bilqasim bin Ahmad Al-Buzaidi Al-Agawadi radiyallahu anhu, babban waliyi ne fa shi Bilqasim. An ce da yawa fati ne inda yake zama, aka ɗauko Shehu Muhammad bin Arabi Ad-Damrawi At-Tazi ya riƙa zama a wajen. Babban waliyi ne bin Arabi At-Tazi kuwa, shine ce yana ganin annabi a kullum su 24, duk awa ɗaya sai ya ga annabi. Kuma shi ya fara hango mukamin shi Tijjani a fadan Allah gaba ɗaya. A lokacin a duk duniya shi fara ganin mukamin shi Tijjani, shi fara gane wane ne shi Tijjani. Ya je fadan Allah da daddare can ya ga mukamin shi Tijjani, ya tambayi annabi ta Rasulullah, wannan mukamin wane ne? Ya ce mukamin jika ya ce, ma'ana da ya so ne a bashi. Ce ya shi, ya ce ya Rasulullah, wannan mukamin wane ne? Annabi ce sabaka sabaka ka biha Ahmadu, jika na Ahmad Tijjani ya riga ka, ai nashi. Ya ce da Rasulullah, amma izini in je in gaya mishi, in ji ne maka izini. Shehu Muhammad bin Arabi Ad-Damrawi At-Tazi radiyallahu anhu zai samu Shehu Tijjani radiyallahu anhu, yace na zo maka da wata bishara, amma ba zan gaya maka ba sai ka bani, sai ka karanta karatun Fatiha da harshen ka mai albarka, hadiya zuwa ga iyayena. Ka biya atu Fatihi da harshen ka kafa 10, hadiya zuwa ga iyayena. Ka biya sirrin da ake ce mata da ya hadati, wata sirri ce babba, ka biya ta kafa 10, hadiya zuwa ga iyayena. Kuma ka biya ismul azaman Allah ya baka, wanda tsakanin kai da shi ne kake karantawa, kafa 10, hadiya ga iyayena. Shi da ta mi sauƙi ne karanta maka, me kuma maka ce in baka sirri ma gaba ɗaya kake ta biyawa? Ne ce ai na san kai in ka biya kafa ɗaya, to da za mu taru da ni da duk dangin mu gaba ɗaya mu ta tashin kiyama, ba za mu kai darajar kafa ɗayan ka ba. Eh, shi da jani biya mishi, to sannan shi ma ya ba shi wannan bishara ta jiya na je fadan Allah, ga mukamin da na gani, na wata mukami ta wuce mukamin waliyai kuma ta kai mukamin annabta ba, amma annabi ya ce min naka ne.
Amma duk da haka a lokacin nan bai shiga cikin Tijjaniya ba. To me za fadan Allah ya ga annabi lokacin da yake so? Kullum fa awa 24, duk awa ɗaya sai annabi ya zo ya tashe shi, ko bacci yake ya biya shi karatu. To sai yake ganin kamar to wani ɗariƙa zai shiga kuma ya mai da wani kuma jagoran shi, shi mai ganin annabi ya ba ya karɓi ya tambayi abin da yake so, da kuma ce zai koma hannun wani. A ranar sai da ta haɗa su tukuna, aka haɗu a can ko wajen kogon Hira, inda manyan waliyai gaba ɗaya na duniya suke taro a kogon Hira, inda annabi ya halwa kwanakin wa ɗaya. Wali an taru, annabawa gaba ɗaya suna wajen, manyan waliyai kudubai suna wajen, shi ma yana wajen. Shi Muhammad bin Arabi ad-Damrawi at-Tazi radiyallahu anhu, ga shi Tijjani a wajen radiyallahu anhu, ga annabi, ga shi Tijjani radiyallahu anhu, ga sahabbai. Shine sai ya ga wata abu kamar sarƙa daga sama ta zubo carrat. Shi ya Damrawi at-Tazi, wata sarƙa faratar daga sama ta zubo carrat, ashe Jibrilu ne dan ƙari. Ko sai ga mutum ya juya ko ya zama mutum. Wannan mutum zai cewa hani'an summa hani'an summa hani'an liman ahada dariƙatar Tijjani. Farin ciki ya tabbata, farin ciki ya tabbata, farin ciki ya tabbata ga dukkan wanda ya ɗariƙar Tijjaniya.